الله وبه نستعين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a cikin darasi na uku cikin jeren giyar darussanmu na Ramadaniyat, wato wanda muka sanya wa suna da Hausa guzirin Ramadan, wanda a cikin wannan shiri ne muke kawo abubuwa da ya shafi azumi, wanda wannan tasha mai albarka ta Himma TV ta ɗau nauyin kawo muku. Wanda a darussa da suka gabata mun yi bayani akan falalar watan Ramadan, wata na tara cikin jeren giyar watannin musulunci 12, wanda kuma yau batunmu da za mu shiga sabo ne, shine falalar azumi kansa. Wato shi watan Ramadan yana da alfarma, yana da falala tashi a karan kansa shi watan, sannan kuma shi ma azumi yana da falala mai girma masu yawa, wanda ladansa yana gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar yadda za mu ji a cikin falaloli na azumi. Wanda yana daga cikin falala ta azumi shine na farko, duk wanda ya azumci wata rana, ka ware wata rana kawai ka yi azumi saboda Allah da neman yardarsa, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai nesanta fuskarka da wuta adadin zangon shekara 70. Adadin zangon shekara 70. Azumi na rana ɗaya, ina ga wanda kuma ya kasance ya azumci Ramadana ga baki ɗaya guda 29 ko kuma 30. Ina ga wanda yake azumin Litinin da Alhamis, ina ga wanda yake azumin kwana uku a kowane wata, 13, 14, 15, ina ga wanda kuma yake siyamu Dawud alaihi salam. Da haka azumi guda ɗaya yana sa a nesanta fuskarka daga wuta shekara 70. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka fatar hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam: man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya azumci wata rana, wani yini guda ɗaya, fi sabilillah, ya yi shi ne da ikhlasi, ya yi kawai saboda neman yadda Allah, ba'adallahu wajahu anin nari 70 kharifan, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai nesanta fuskarsa daga wuta. Ma'ana shi din za a tsare shi daga wuta nisan zangon tafiyar shekara 70. Malamai suka kwatanta wannan tafiyar shekara 70 din a sami ingarman dawakai masu gudu ba sa gajiya, su zuba ba hutawa ba tsayawa har tafiyar shekara 70. Ya kake tunani? Ai wannan wai ana nuna maka ne kawai adadi da nisan zangon da za a nesanta ka daga wuta. Wannan yana daga cikin falala ta azumi, shine a cikin aljanna akwai wata ƙofa wadda aka ware ta, ita ƙofa ce ta musamman, babu wanda suke shiga aljanna ta wannan ƙofar sai waɗanda suke azumi. Da zaran na ƙarshen mai azumi ya shiga, za a kulle, babu wanda zai ƙara shiga bayansu. Imam Bukhari da Muslim sun fitar da hadithi daga Sahalin radiyallahu anhu, daga Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan. Lalle a cikin aljanna akwai wata ƙofa wadda ake kiranta Rayyan, yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyama, wanda masu azumi za su shige ta ranar alkiyama, la yadkhulu ma'ahum ahadun ghayruhum, babu wani wanda baya azumi zai shiga tare da su. Saboda daman list ne na masu azumi, sai da su. Ko kai yanzu idan aka tanadi wani guri aka ce sai masu wata sifa, ko sai masu wani aiki, ko sai wanda aka ba official, ko sai wanda aka ba wa permit zai shiga, ko aka ba shi kati da sauransu, kai idan baka da shi ka san baka daga ciki, ba za ma ka zo gurin ba. Haka zalika ranar alkiyama iya masu azumi aka wa wannan ƙofa za su shiga. Za a ce: aina sa'imun, ina masu azumi? Fa yadkhuluna minhu, sai su shiga ta wannan ƙofar. Fa idza dakhala akhiruhum, idan na ƙarshen masu azumi ya shiga, ughliqa falam yadkhul minhu ahadun, sai a kulle wannan ƙofar, babu wanda zai ƙara shiga bayan su. Allah Ubangiji ya samu a ciki. Sannan yana daga cikin falala ta azumi shine azumi ranar alkiyama zai ceton masu yinsa.
Kamar yadda Alƙur'ani yake ceton masu karanta shi, ma'abota Alƙur'ani, haka azumi shi ma zai ceci masu yin azumi ranar alkiyama, har azumi ya je ya janyo mai yin sa su tafi aljanna baki ɗaya. Wanda Al'imamu Ahmad da sanadi ingantacce daga Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu ya fitar da hadisi cewa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: "As-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani", da azumi da Alƙur'ani suna ceto, lil abdi yawm al-qiyama, suna ceton bawa ranar alkiyama. Yaqulu siyam, azumi zai ce: "Ay rabbi, ya Ubangiji, mana'atuhu at-ta'ama wash-shahawati bin nahar, ni na hana shi dukkanin wani abinci, gashi yana son shan chocolate, yana son shan abin sha, yana son cin abinci, duk gasu nan burjik kala kala, amma saboda tsoron Allah, saboda yayi dan Allah yayi azumi." Azumi zai ce: "Ni na hana shi cin abinci, wa shahawa, da duk wani abin sha'awa, bin nahar, da rana, fashaffi'ni fihi, Allah ka bani cetonsa." Wa yaqulu Qur'an, shi ma Qur'ani zai ce: "Mana'atuhu an-nawma bil layl, na hana shi bacci da daddare, fashaffi'ni fihi, Allah ka bani cetonsa." Qala fayushaffa'an, sai a ba su ceto. Allah Ubangiji ya sanya mu daga cikin waɗanda Alƙur'ani da azumi za su ceta ranar alkiyama. Wassalamu alaikum wa
Himma TV. Samun shirye-shiryenmu, za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter da sauransu. Duk a Himma TV. Ko kuma ku tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.himmatv.com.ng.